Kamar sauran musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, al'ummar jihar Maradi sun soma azumtar watan azumi bayan ganin jinjirin watan. Hakan ya sa muka leƙa a wasu wurare da kasuwannin na Maradi domin jin yadda halin farashin kayayyaki yake ciki, inda masaya da dama suke kokawa.
Komi ya ƙara. Zan ɗan baka misali guda. Ɗazu da safe na zo na sai tiya 5 na suɓo akan 150 50 na sai shi. Yanzu na zo na ɗan giya ya wuri ya huɗu ya koma jika jika duka gaba ɗaya. Har inda na sai shi ɗazu 150 ya ce ya koma jika, sai na tambaye shi kan me yasa, sai ya ce min a'a, yanzu mai tsari ne yasa.
La komi tsada yake, kasuwa ga babu sauƙi komi, sai ta mai alfarma a sakan mu sauƙi komi masiwa ai bai yi ba haka.
Kenan ya kamata in dai watan azumi ya kama, komin farashin kaya in dai ya hau, ya kamata watan azumi a rinka sassabta shi.
Abin da gaskiya an gode ma Allah. Tunda a da in ka zo sayayya gaskiya da dala 100 ka haɗa kayan miya.
Gaskiya ni dai a yanayin da nake zuwa sayayya zan iya cewa gaskiya rangwamen nan ba a same shi sosai ba, amma an samu. Duk da dai an ce an rage, to tukuna da mu dai kan hanyar dai ba mu gani ba.
Su ma a nasa ɓangare, 'yan kasuwa masu sai da kayayyakin kayan ɗanye da sauran abubuwa sun bayyana dalilan da yasa kayayyakin suka yi tashin gwauron zabo.
Tunda kana iya so kawai jikka 50, ka zo da kila za ka jikka 40, kawai jikka 70 ka so ta wallahi 55 za ka.
Komi ne ba bisa shi ba kawai, komi ne in ka je sai ka ga sake kuɗi. Sai dai kawai masu saye mu ce dai su yi ta haƙuri da lokaci wanga.
Daga can inda za a ɗauko kayan tsada, nan in aka zo kasuwa tsada. To kuma yanzu ba kuɗi. Lokaci mu da yana musamman ma kasuwa ɗaya, wani lokaci ma kaɗan rasa kaɗan daga ciki.
Farashin yana ta hawa yana ta sakewa. Surtu aka ce mai, aka ce sukari da sauransu. Duk kayan sun yi tsada, ko ka saida ka koma ka je ka sau sai ka tada kuma sun ƙara kuɗi.
Wani ɗan ɓangaren munan na abubuwan da muke saidawa lemummuka sun ƙara kuɗi, kamar shi kuma ɓangaren kwai shi ma ya ƙara, amma ƙaran dai da ya yi mu mun yi ƙoƙari a bisa kan yanayin yadda yake zo mu saboda alfarma wannan wata.
Alhaji Idrisa Musa Kallataransa, babban ɗan kasuwa da ke shiga da fitar da kaya a jihar Maradi, ya bayyana cewa karamcin kayan na da nasaba da coronavirus da kuma yaƙe-yaƙe da wasu sassa na duniya ke fama da shi, da ma saƙon shi ga al'ummar musulmi a wannan wata.
Ga farashi ya hauhawa kuma ga karamcin kaya, domin kaya da yawa wanda aka yi oda kayan ba su zo ba a kan lokaci saboda matsaloli na corona, ga yaƙe-yaƙe kuma da ya shigo da sauransu. Kayanmu da dama ba su shigo ba. Maimakon a ce kaya sun zo tun kafin azumi, sai ya zama yanzu sai ma tsakiyar azumi wa'yansu za su zauwa. Sannan kuma inda muke sawo kayan kullum ƙari ne. To albarkacin wannan wata na Ramadan, muna ta fatan wannan wata ya kawo mamu canji mai alkhairi, ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu na musulmi.
Ko bayan wannan ma dama an samu matsalar damuna da ta jawo rashin samun abinci, duk da gwamnati ta saidawa jama'a abinci cikin sauƙi kafin a fara azumin. Sai dai har yanzu za a iya cewa da sauran rana a gaba. Mansur Sani, Almansur TV.